Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa zanga-zanga ta barke a wasu sassan Kamaru bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar da sakamakon wucin gadi na zaɓen da aka kaɗa wanda ke nuna Paul Biya da gagarumin rinjaye. A Najeriya, hukumar EFCC mai yaƙi da rashawa ce ta ce sama da naira biliyan 500 ta kwato a cikin shekaru biyun wannan gwamnati. Qatar tare da ƙasashen da suka jagoranci shirin yarjejeniyar tsagaita wutar Gaza sun zargi Isra'ila da karya ka'idojin da aka gindaya tsakaninta da Hamas. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sakamakon wucin gadi na zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a Kamaru ya nuna cewa shugaba Paul Biya ne ke sahun gaba yayin da Issa Tchiroma Bakary ke mara masa baya. Wannan sakamako ya sa wasu magoya bayan Ciroma gudanar da kwarya-kwaryar zanga-zanga a Yawunde. Bashir Ibrahim Idris ya tuntuɓi wakilinmu a birnin wato Wada Alhaji ga yadda tattaunawarsu ta kasance.
Wato a taƙaice, hukumar da aka kafa na ƙididdiga na kira ƙuri'u da aka kafa ta makon da ta gabata ne ta fara bada sakamakon wucin gadi na ƙuri'u na 'yan takara. To sakamakon ya fara fitowa ne da safiyar yau, inda aka ba ma shugaba mai ci yanzu kaso 53.66 cikin 100, mai mara masa baya abokin adawarsa Issa Tchiroma Bakary an bashi kaso 35. To abin da ya ja hankalin magoya bayan wannan jam'iyyar na Issa Tchiroma kenan, ga galibi 'yan matasa suka fito kan hanya da wasu kyalle da kuma wasu kuma ganye suke ɗagawa suke ce a'a, an tafka magudi. To dama gwamnati ta jibge jami'an tsaro a wasu anguwanni na Yawunde domin daƙile duk wata fitina da ka iya kunno kai kan rashin yarda da sakamakon zaɓe. Abin da ya kai kenan sojojin kwantar da tarzoma suka yi amfani da barkonon tsohuwa wajen tarwatsa su, amma rabi daga cikin waɗannan matasan duk an cafke su.
Yanzu komai ya lafa, an koma harkokin yau da kullum, ko kuma ya ake ciki?
E dama wannan zanga-zangan bai ɗauki wani dogon lokaci ba.
Yanzu yaushe ake sa ita kotun tsarin mulki ta gabatar da cikakken sakamako?
To za a yi zama gobe Laraba. Bayan an zauna Laraba, ranar Alhamis kuma kotu za ta zauna ta gabatar da sakamakon zaɓe a bama wanda ya lashe wannan zaɓe a ƙaddamar da shi.
To daga Yawun da ya bari mu je Garuwa domin jin rahoton wakilinmu Lurwani Shehu Usman akan halin da ake ciki.
A cewar shugaban tattara sakamakon zaɓen, sun kammala aikinsu, tuni suka mika sakamakon zuwa ga majalisar tsarin mulkin ƙasar wadda ke da alhakin shelanta wanda ya yi nasara a zaɓen na 12 ga watan Oktoba. Sai dai ya ce an soke sakamakon zaɓen karamar hukumar Makari da ke gundumar Logon Ishari ta lardin Arewa Mai Nisa akan wasu korafe-korafe da suka biyo baya. Duba da yadda kowace jam'iyya ke da wakili a ɗakin tattara sakamakon, yasa na tambayi Joseph Biaga, wakilin jam'iyyar adawa ta PCNR, ko sun gamsu da sakamakon.
Mun yi aiki tare, amma ba mu gamsu da sakamakon zaɓen ba, don mun bibiyi zaɓen daga matakin rumfar zaɓe har zuwa nan, amma ba mu samu sakamako ɗaya ba.
Mungwad Ahmadu shine wakilin jam'iyyar UDC.
Akwai bambanci sosai da sakamakon da muke da shi, kamar sakamakon zaɓen Amurka da ya iso.
Duk da majalisar tsarin mulkin ƙasar na da sauran kwanaki kamin bayyana wanda ya yi nasara a zaɓen, wasu sakamako da ke fitowa da ba na hukuma ba na ci gaba da tunzura matasa, inda suka fito zanga-zangar lumana a wasu jihohin ƙasar. A nan Garwa sai da jami'an tsaro suka tarwatsa matasan da feshin ruwan zafi da kuma barkonun tsohuwa. Hukumomi na ci gaba da girke jami'an tsaro a sassa daban-daban na ƙasar. Ana sa ran bayyana wanda ya yi nasara a ranar Alhamis mai zuwa. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
To daga Kamaru bari mu je Najeriya, inda mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya ce hukumar EFCC mai yaƙi da rashawa ta kwato naira biliyan 500 cikin shekaru 2 na gwamnatin Bola Tinubu. Adadin da ya ce gagarumin ci gaba ne a yaƙin da ƙasar ke yi da rashawa idan aka kwatanta da yawan kuɗaɗen da gwamnatocin baya ke iya kwatowa.
To sai dai koya masu sharhi kan lamuran yaƙi da rashawa ke kallon wannan ci gaba idan aka kwatanta da yanayin yaƙi da rashawar da gwamnatocin baya suka yi? Awal Isa Rafsanjani shine daraktan ƙungiyar Transparency International a Najeriya.
To hakika kam cin hanci da rashawa a Najeriya ba sassauci yake ba, kuma ba daƙile shi ake yi kamar yadda ya dace a daƙile ɗin ba, ganin yadda yawanci waɗanda suke yi daman mutane ne wanda suke da alaƙa da gwamnati ko kuma suke cikin siyasa, kuma idan sun yi ɗin ko da ba sa cikin gwamnati mai zartarwa sai su sanja sheƙa su shigo jam'iyyar gwamnati mai ci, kuma labarin kenan ya tarwatse. Saboda haka da gwamnatin Buhari da gwamnatin Tinubu dukansu ba su iya daƙile hanyoyin cin hanci da rashawa ba. Kawai bambanci da za mu ce shine gwamnatin Buhari ta fito ta yi kamfen da maganar yaƙi da cin hanci da rashawa. Shi ko wannan daman ba ruwan sanan ma da maganar ma yaƙi da cin hanci da rashawa, ganin yadda da dama mutanen da suke sun yi abin da ba daidai ba ba iya musu hukunci ba, waɗanda ma aka yi hukuncin ma ya sake su.
Awal Isa Rafsanjani, wakilin Transparency International a Najeriya. 'Yan bindiga sun sace akalla mutum 73 a ƙauyukan Bazugu da Rayau da ke ƙaramar hukumar Bukuyum a jihar Zamfara. Kuma jaridun cikin gida sun rawaito cewa maharan sun yi wa ƙauyukan dirar mikiya ne da tsakar daren ranar 19 ga Oktoba tare da yin awon gaba da mutane. To a jamhuriyar Nijar, tun bayan shigowar Wi-Fi mai ƙarfi ta kamfanin Starlink a ƙasar, matasa ke cike da murna sakamakon gagarumin sauƙin da suke samu na yanar gizo da 'yan kuɗi kalilan kuma cikin gaggawa. Wannan ya sauya lamura da dama, kama daga neman ilimi zuwa kasuwanci da sauran fannoni na nishaɗi. Kan haka ne Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Sadarwar ta Wi-Fi daga kamfanin Starlink tuni ta samu gagarumar karbuwa a sassan Nijar ta yadda ake ganin alfanunta a fannonin kasuwanci da neman ilimi. Usman Muhammad ɗalibin jami'a ne, ya bayyana irin sauƙin da ya samu da taimakon wannan Wi-Fi.
Wifi Starlink gaskiya ba ma a comparing shi da wani mega ko kuma abu dala 20 ana baya 5 shiga. In kuma mutum yayi mega in yayi na 500 ana baya 400 mo ko in shiga mutum bai samu. Sai na semaine muna samun 15 shiga, yana mu semaine cip cip bai kare ba, saboda ba abin da muke an kawo mu sauƙi da yawa. Par rapport ga école muna télécharger abubuwa wanda za su dan sa karatu mai dan karu.
Shi kuwa matashi Abdurrauf Hadi ya ce bayan neman ilimi yana yin amfani da sadarwar wajen kalle-kallensa na ƙwallo.
Gaskiya wifi wanga mu mega in ka sa dala 100 ba ta ma kwana 3 ma. Amma wifi in ka zamna yanzu nan kana in ka sa dala 20 a baka san ka shiga awa 6. Wani TikTok ana yawan kallo, nishaɗi dai ga karatu, kuma kana iya shiga shi ma ka jawo kaza, tunda dai yanar gizo babu abin da babu. Da abin da kan nema sai an baka. Kallon balo ma kun gani in ka zamna sai dai ka haska ka ba sai ka ta gidan kallo ka biya dala 40 ba.
A gefe guda Sufiya Umar Sale na kasuwanci ne da wannan sadarwa.
Na yi mata mise à jour kin na ɗauko manyan game game, tunda mu matasa kun ga yanzu dole ne wasanni kenan bisa kansu muna yin, ina yin e-football, ina yin da dama game game.
Matasan na fatan ci gaba da samun wannan sauƙi duk da barazanar gwamnati na saka haraji ga masu siyar musu da wannan sadarwa zuwa ƙarshen wannan shekara.
Madalla da Azima Bashir Aminu. To daga Nijar sai mu tafi can ƙasar Sudan, inda mayaƙan RSF suka kai hari da jirage marasa matuƙa kan filin jirgin saman Khartoum, babban birnin ƙasar, sai dai lokacin da ake gab da sake buɗe shi bayan kasancewa a kulle sama da shekaru 2 da suka gabata. Ga Abida Sha'aibu Baraza ɗauke da ƙarin bayani akai.
Harin ya faru ne a sanyin safiyar yau, kwana ɗaya rak kafin a sake buɗe babban filin jirgin saman, yayin da mayaƙan RSF suka kaddamar da hare-haren jirage marasa matuƙa kan muhimman wurare a babban birnin, inda suka mayar da hankali kan filin jirgin na birnin Khartoum da kuma tashar lantarki ta Almarkiyat. Shaidun gani da ido a yankunan kudancin Khartoum da Omdurman da kuma tsakiyar birnin sun bayyana cewa an ji karar fashe-fashe fiye da sau takwas a ciki da kusa da filin jirgin da hukumar sufurin jiragen sama ta ƙasar ke shirin budewa a gobe Laraba. A karon farko dai zai yi aiki tun lokacin da aka fara yaƙin kimanin watanni 30 da suka gabata. Rahotanni sun ce sojojin saman Sudan sun yi nasarar kakkaɓo wasu daga cikin jiragen marasa matuƙa da aka harba, amma wasu daga cikinsu sun kai ga inda aka aika su, inda suka lalata ababe tare da sanya fargaba a zukatan al'umman da ke makwabta. Sai dai akwai alamun cewa mayaƙan RSF sun kaddamar da harin ne domin hana sake buɗe filin jirgin saman da aka daɗe ana jinkirtawa.
To nan 'yan tawayen M23 40 ne suka miƙa wuya a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, kamar yadda wata sanarwar rundunar sojin ƙasar ta tabbatar. Daga cikin mayaƙan da suka miƙa makamansu akwai fararen hula, sojoji da kuma jami'an 'yan sanda waɗanda aka yi garkuwa da su tare da tilasta musu shiga aikin ƙungiyar lokacin da ta ƙwace garuruwan Goma da Bukavu a farkon wannan shekara. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Jagororin da suka yi tsayuwar daka wajen samar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, ciki har da sarkin Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, ya zargi Isra'ila da karya ka'idojin yarjejeniyar da ke tsakaninta da Hamas cikin kwanaki 11 kaɗai da kullata, bayan jerin har-haren da ta ci gaba da kaiwa Gaza. Ga Azima Bashir ta sake dawowa.
Cikin kwanaki 11 da ƙulla wannan yarjejeniya, sarkin na Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ya ce Isra'ila ta karya ka'idoji a lokuta da dama ta hanyar kisan tarin Falasɗinawa, wanda ya ce ko shakka babu abin turni da alawadai. A jawabin da ya gabatar gaban majalisar kolin ƙasar yau Talata, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ya ce dole ne su ci gaba da kakkausar suka kan dukkanin take haƙoƙin da Isra'ila ke yi kan Falasɗinawa, ciki har da ragargaza yankin Gaza ta hanyar mayar da shi wurin da ɗan adam ba zai iya rayuwa a ciki ba, da ma kisan dabannan mutanen da ta riƙa yi ba bisa ƙa'ida ba har zuwa lokacin da aka kulla yarjejeniyar tsagaita wuta wadda aka yi fatan ta kawo ƙarshen kashe-kashen, amma kuma Isra'ilar ta ci gaba. Bugu da ƙari, sarkin na Qatar ya kuma soki yadda Isra'ilar ke faɗaɗa mamayarta a yankin gabar kogin Jordan, inda ya yi kira ga ƙasashen duniya kan su ɗauki matakan Isra'ilar game da kisan ƙare dangi kan Falasɗinawa da ma ci gaba da mamayar yankin sun.
To a gaishe da Azima Bashir Aminu. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce ta fara tuntuɓar gwamnatin Taliban a Afghanistan game da shirin mayar da 'yan ƙasar da ke neman mafaka a Turai. Shirin mayar da 'yan Afghanistan ɗin na zuwa ne bayan da akasarin ƙasashen EU suka buƙaci ƙungiyar da ta tuntuɓi gwamnatin Kabul. Marcus Lamet shine mai magana da yawun hukumar EU, ya shaida wa manema labarai a Brussels cewa hukumar Tarayyar Turai na ƙoƙarin shawo kan gwamnatin Taliban game da makomar mutanen idan har an mayar da su gida. To an zaɓi Sanae Takaichi ta jam'iyyar Liberal Democratic Party mai ra'ayin 'yan mazan jiya a matsayin firaminista mace ta farko a ƙasar Japan. Ga Abdulkadir Haladu Kiyawa ɗauke da wannan ƙarin bayani.
Zaben nata ya zo ne daidai lokacin da ƙasar ke fama da hauhawar farashin kayayyaki, inda ake sa ran sabuwar Prime Minister Sanae Takaichi, wadda ke goyon bayan tsohon Prime Minister Shinzo Abe, za ta gudanar da gwamnatinta bisa ƙoƙarin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da baya samun ci gaban da ake buƙata cikin sauri. Kamar yadda ta yi alkawari tun a baya, sabuwar Prime Minister yanzu haka ta naɗa mata biyu a ƙunshin majalisar ministocinta, wadda maza ne ke da rinjaye. Takaichi ta sha alwashin kawo sauye-sauye a batutuwan da suka shafi tsaro da shige da fice, wadda ka iya kawo sauye-sauye da dama a siyasar duniya. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ce dai jam'iyyar Takaichi ta Liberal Democratic Party, wacce ta jagoranci ƙasar Japan a mafi yawan lokuta, ta amince da ƙulla ƙawance tare da jam'iyyar Japan Innovation Party. An jima kaɗan ne a wannan Talata sabuwar Prime Minister kuma mace ta farko da aka taɓa zaɓa a wannan mukami a tarihin ƙasar ta Japan za ta gudanar da taron manema labarai.
To an gaishe da Abdulkadir Haladu Kiyawa. A wannan Talata ce tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy ya kai kansa gidan yari domin fara zaman waƙafi bayan yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 5 sakamakon samunsa da laifin karɓar kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe daga tsohon shugaban Libya marigayi Muammar Gaddafi domin yaƙin neman zaɓensa na shekarar 2007. A ranar 25 ga watan Satumban da ya gabata ne aka yanke wa tsohon shugaba Sarkozy wannan hukunci bayan da aka tabbatar da cewa wasu hadimansa, wato Claude Guéant da Brice Hortefeux, sun gabatar da buƙatar samun tallafin kuɗin yaƙin neman zaɓe ga Kanar Gaddafi. Ɗaure tsohon shugaban ƙasar a gidan yari ya buɗe wani sabon babi a tarihin Faransa, inda aka bayyana cewa Nicolas Sarkozy zai gabatar da kansa a wani gidan yari, kuma ga alama za a kulle shi ne a wani keɓantaccen wuri da bai samu wato ba zai samu damar yin mu'amala da fursunoni ba. Wannan hukunci dai ya sanya Sarkozy zama tsohon shugaban ƙasa na farko daga ƙasashen Tarayyar Turai da aka taɓa turawa gidan yari, ko da yake tsohon shugaban mai shekaru 70 ya ɗaukaka ƙara tare da bayyana hukuncin a matsayin rashin adalci. Jagoran juyin mulki a Madagascar Kanar Michael Randrianirina ya naɗa babban ɗan kasuwa Herin Salama Rajoelina a matsayin sabon firaministan ƙasar. A ranar Juma'ar da ta gabata aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa kwanaki bayan ƙwace ragamar mulkin ƙasar biyu bayan zanga-zangar da matasa suka jagoranta, wadda ya tilastawa wanda ya gada tserewa ƙetare. Da yake bayyana zaɓin Rajoelina a matsayin firaminista, shugaban ya ce sojoji za su yi mulki tare da gwamnatin farar hula har na tsawon shekaru 2 kafin shirya sabon zaɓe.